Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ƙasar Iran ta kai wani zazzafan hari. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji halin da ake ciki a yanzu haka a tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Isra'ila, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahoton nan. Haka zalika, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za su yi maka matuƙar amfani. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, wani mummunan al'amari ne ke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin yaƙin da ake tafkawa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Duba da irin yadda, mai sauraro, ka sani a yanzu haka babu zaman lafiya a tsakanin waɗannan ƙasashe. Mutane da yawa, mai sauraro, a yanzu haka sun bayyana cewa wannan rikicin da yake tsakanin waɗannan ƙasashe kamata ya a ce a kawo ƙarshensa, domin irin haka bai dace ba a ringa irin wannan yaƙi ana asarar rayuka. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka dangane da lamarin yaƙin da ake a waɗannan ƙasashe. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
To alhamdulillah jama'a, jami'an tsaron Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran suna nan suna ta zaƙulo munafukai maciya amanar ƙasa wanda aka tabbatar da suna da alaƙa da Mossad da kuma CIA ta ƙasar America, masu leƙen asiri kenan, wanda a yanzu yanzu nan magana nake muku, jami'an tsaro na cikin gida suna nan suna ta zaƙulo ɗaruruwan wayanda aka haɗa kai da su domin a tarwatsa Jamhuriyar Musulunci. Dan a yanzu haka sun gano wani gida maƙe da mababamai, kuma sun kama sama da mutum 70 a cikin a safiyan nan a wani gari mai suna Yes a Jamhuriyar Musulunci. A yanzu suna nan sai matso suke ta yi, kuma suna ta ƙoƙarin tonawa 'yan uwan asiri, saboda idan aka kama mutum ɗaya, idan ya ji matsa ya ji matsa, zai faɗi mutum 10. Idan aka kama mutum 10, za su faɗi mutum 50. Yanzu abin da yake faruwa kenan, ana nan ana ta dakatar da su, ana san ana gano gidajen da suke ajiye wannan bama-bamai da kuma jirage marasa matuƙa wanda yake tashi a cikin gida ya kai hari inda suke so su kai hari a cikin Iran kenan, ba wai a kai hari ta sama ba. Kuma sannan ana ta gano motoci kwantina kwantina da kwantina kwantina da gidajen da aka ɓoye su wanda suke makare da bama-bamai a fa cikin Jamhuriyar Musulunci. Wannan fa ba fa wai dakarun yaƙi bane, a'a, jami'an tsaro na cikin gida ne, DSS na cikin gida ne, suna nan sai aiki suke, suna kamo 'yan ƙasa da kuma waɗanda ba 'yan ƙasa ba. A labarin da yake zuwa na mana ma, a yanzu haka an samu jami'an Tsaro, manya-manyan jami'an tsaro wanda Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar sunayensu ba ko kuma ta nuna hotunansu ba, amma an samu manya-manyan jami'an tsaro wanda suke da hannu wajen taimakawa ƙasar American da kuma ƙasar Isra'ila wajen tarwatsa Jamhuriyar Musulunci a wannan ƙasa mai albarka. Dan a yanzu haka ana nan ana kama 'yan ƙasa da kuma baƙi waɗanda suka shigo neman kuɗi da kuma yanda ake shigo da makaman. Wannan kaɗai shi yake ba da nasarar cewa irin mugun nufin da suka so su yi wa Jamhuriyar Musulunci su tarwatsar da su, wanda aka haɗa kai na cikin gida ake so a tarwatsar da su, to wannan abin ya target ɗin shi ya ruguje. Kafin su zo ma ko target ɗinsa ya riga ya ruguje. Jamhuriyar Musulunci ta tsaye wajen kama wa'annan mutanen babu dare babu rana. A yanzu haka suna nan suna ta kama gidaje, motoci, jama'a, 'yan ƙasa, jami'an tsaro, wanda hakan ya hana su cimma target ɗinsu na kai manya-manyan hare-hare, wato na yaƙin sunkuru. Saboda haka a ci gaba da yi wa Jamhuriyar da Musulunci addu'a. Kuma ta wani ɓangare Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta ragargaza ƙasar mamaya, ba ƙaƙƙautawa, babu ƙaƙƙautawa. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Pakistan a yanzu yanzun nan ta haɗa jiragen yaƙin ta da sojojin yaƙin ta, ta yi ƙoƙarin tura su bakin boda domin kare Jamhuriyar Musulunci, saboda a yanzu haka suna nan suna ta ƙoƙarin kutsawa Jamhuriyar Musulunci ta bakin boda da aika drum drum da kuma jiragen yaƙi na bakin bododin da suke makotaka da Jamhuriyar Musulunci, inda ta ce ita abun kunya ne a tattare da ita, tana ji tana gani a ƙasashen Europe da kuma ƙasashen Turawa suke amfani da wasu ƙasashe a bakin boda suke ƙoƙarin cutar da Jamhuriyar Musulunci, wanda ta ce ba za ta zuba ido ba kuma ba za ta bari ba. A yanzu haka ta tare da jiragenta na yaƙi domin kakkaɓe inda drum drum ɗin nan yake zuwa da kuma yanda American take ƙoƙari kuma ƙasar Yahudu take ƙoƙari ta ga ta samu nasara a Jamhuriyar Musulunci. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci bata buƙaci wata ƙasa ta sa mata hannu ba, kuma bata roƙi wata ƙasa ta zo ta taimaka mata ba, amma Pakistan ta dubi cancanta, ta ce ba za ta bari ba. A yanzu haka ta kutsa bakin bodoji tana ƙoƙarin kare dukkan makamin da NATO da kuma ƙasar mamaya suke ƙoƙarin tura shi Jamhuriyar Musulunci, duk da Jamhuriyar Musulunci tana ta ƙoƙarin karewa. Kuma ƙasar Pakistan ta gargaɗi ƙasashen musulman duniya cewa bai kamata su zuba ido suna kallo ana ƙoƙarin yi wa Jamhuriyar Musulunci rubdugu suna kallo ba, abun kunya ne a tattare da su. Wajibi ne su haɗa kansu, su ajiye aƙidanci, su ajiye hasada, su daina bin wa'annan Turawan, su zo su kare Jamhuriyar Musulunci. Amma dai har ila yanzu Jamhuriyar Musulunci bata nemi wata ƙasa ɗaya ta taimaka mata ba, amma Pakistan ta dubi yiwuwar cewa bai kamata ita kuma tana zaune tana kallo ana yunƙurin yi mata wannan abun ba. Saboda haka me kuke gani kuma me kuke tunani? A ci gaba da addu'a Allah. To alhamdulillah jama'a, kaya fa sun fara sauka, Yahudawa sun rasa inda za su je, babu ramin ƙasa, babu wajen ɓuya. Dan Allah ku dubi wannan ƙaton. Me kuka hango a wandonsa ne? Ku ƙare masa kallo da kyau. To wannan kaɗan daga cikin su kenan fa. Wa'annan wai su ne zakuna, su ne mazaje. Kayan ƙasa Jamhuriyar Musulunci ne ya fara sauka inda ba su yi tunani ba. Babu ramin ƙasa, babu wajen ɓuya, kawai yawo suke sun haukace a tsakiyar titi, daga a kaɗa su nan sai dai a kaɗa su nan. Ku duba wannan bawan Allah da kyau. Ku duba wannan bawan Allah da kyau, ku duba ƙasansa, namiji ne garje ƙato, amma zunzurutun ya gama sifa. Ku ga abin da na hango a wandonsa. Ci gaba.
Alright, anan kuma wato jama'a mu shirya wato jin labarai masu daɗi, tun Jamhuriyar Musulunci na Iran sun yi haɗin gwiwa wato da ƙungiyar mayaƙan Houthis da ke Yemen, sun kai mahaukatan hare-hare wato a gidan Benjamin Netanyahu wato da ke Isra'ila. Sun harba mahaukatan hypersonic missiles sama da guda 50 aka raba maharamtacciyar ƙasar Isra'ila. Wato yanzu haka da nake gaya muku, gidan Benjamin Netanyahu da ke haramtacciyar ƙasar Isra'ila, inda family shi fa suke da 'yan aikin shi, yanzu an bambame wannan gidan. Gidan nan fa yanzu ba shi ba aiki. Muna mai tabbatar muku za mu ji bayanai masu daɗi daga nan zuwa anjima. Wato bayanai, in dai Benjamin Netanyahu baya wannan gidan, to iyalan shi suna wannan gidan, an tashe su daga aiki, ba su ba kayan su. Kuma daɗin daɗawa wato sun kai mahaukatan hare-hare wato akan wutar lantarkin wato haramtaccen ƙasar Isra'ila, masana'antar da take ba mu wato Isra'ila gaba ɗaya wutar lantarki. Wato Jamhuriyar Musulunci na Iran ta tada wannan masana'antar. Kun ga wato haramtattun Yahudawa ba su ba shiga wato underground kenan. Da in an kawo hare-hare daga Yemen ko kuma daga Jamhuriyar Musulunci na Iran, ba su ba shiga wato gidan ƙarƙashin ƙasa, saboda duk wani abu da yake wato Isra'ila da lantarki yake amfani. Gidan ƙarƙashin ƙasan ma da suke shiga, wato akwai lantarki a wannan gidan ƙarƙashin ƙasan wanda yake ba su oxygen, ma'ana iska. To yanzu ba wutar lantarkin da za su shiga ƙarƙashin ƙasa har ya ba su iska. Su kun ga ba su ba shiga wato gidan ƙarƙashin ƙasa kenan. Yanzu za su ringa fitowa kamar ɓoraye beraye, ana kashe su one by one insha Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe.
Na san cewa ka ji yadda waɗannan al'amura suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da lamarin wannan yaƙin da yake tsakanin Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Wasu da yawa sun bayyana cewa al'amari ne wanda ya kamata a ce an kawo ƙarshensa, domin wannan rikice-rikicen da yake ta faruwa bai kamata a ce ana ta yi ba, domin ana ta asarar rayuka. Haka zalika an rasa rayuka a waɗannan abubuwan da suke faruwa, dangane da yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu dangane da wannan yaƙi. Kuma na san cewa mai sauraro, a yanzu haka dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan rahoto da ka saurara. Idan mun zagaya ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ka san cewa ƙasashe ne waɗanda a yanzu haka suke zaman lafiya a tsakaninsu, kuma suke yunƙurin kawo ci gaba a kodayaushe a waɗannan ƙasashen nasu na AES. Hakan ne fatansu a kodayaushe. Hakan ne sa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso suka yi fice, domin kowa yana yabon su, domin suna da haɗin kai. Duk wanda ya kasance yana bibiyar labarai zai san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kasance ƙasa wacce a yanzu haka take samun ci gaba 100%. Haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun kasance ƙasashe su ma waɗanda a yanzu haka suke samun ci gaba, kuma ba don komai ba illa waɗannan shuwagabanni da aka samu na gari waɗanda suke mulkar waɗannan ƙasashe, babu cin hanci, babu tarzoma, babu wulaƙanci. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari, domin dole na san cewa mai sauraro, wannan lamari ya yi matuƙar girgiza ka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.